A labaran namu na ƙarshen mako, za a fara amfani da harshen gida wajen koyar da ɗaliban firamare a Najeriya. Za a fara aikin dashen ƙoda a asibitin koyarwa ta Sokoto. Hukumar zaɓe ta jaddada ƙudurinta na gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar nan. Jama'a barka da warhaka, ga labaran namu na ƙarshen mako wanda ni Ibrahim Kabir Jani zan karanto. Najeriya za ta fara amfani da harshen gida wajen koyar da ɗaliban makarantun firamare a ƙasar nan. Ministan ilimi na ƙasar nan Adamu Adamu ya bayyana haka a lokacin zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Ministan ya ƙara da cewa majalisar zartarwa ta amince da ƙudurin kafin zartar da shi, tare da shan alwashin bullo da hanyoyin da ke da nufin ci gaban ilimi. Ya ƙara da cewa koyar da karatun ga ɗaliban makarantun firamare da harshen gida na da nufin ƙara masu fahimtar darussan domin ci gaban harkar ilimi a ƙasar nan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayyana babu wanda zai kaɗa ƙuri'a har sai yana da katin zaɓe na dindindin. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Yakubu ya bayyana haka a lokacin wani taro da sabbin kwamishinonin hukumar a jihar Lagos. Ya ƙara da cewa sashe na 47 na ɗaya na dokar zaɓe ta shekarar 2022 ta ce duk wanda zai kaɗa ƙuri'a zai gabatar da katin zaɓensa ga jami'an gudanar da zaɓen domin tantancewa. Muhammad Yakubu ya buƙaci al'ummar ƙasar nan da su yi watsi da jita-jitar da ake cewa mutum zai iya kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe ba tare da katin zaɓe ba. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi gwamnonin ƙasar nan da ke amfani da 'yan barandan siyasa wajen hana abokan adawa rawar gaban hantsi. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, Manjo Janar Babangida Monguno, ya bayyana haka a lokacin wani taron ministoci da ya gudana a fadar gwamnati. Ya bayyana ana yin amfani da 'yan barandan siyasa wajen hana jam'iyyun adawa yaƙin neman zaɓe. Sai ya buƙaci jami'an tsaro da su ɗauki mataki a kan lamarin domin zaman lafiya. Ya kuma buƙaci gwamnoni da su tabbatar an gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023 mai zuwa. Duk dai a cikin labaran namu na ƙarshen mako, tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya bayyana cewa yana da yaƙinin Najeriya za ta gudanar da sahihin zaɓe a shekarar 2023. Attahiru Jega ya bayyana haka a lokacin bikin karrama Farfesa Adele Jinadu a Abuja. Ya ƙara da cewa duk da hare-hare da ake kaiwa a cibiyoyin hukumar da kuma tashe-tashen hankula, ba zai hana gudanar da zaɓen gaskiya da gaskiya ba a Najeriya. Za a fara aikin dashen ƙoda a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Daraktan cibiyar nazarin lafiyar mafitsara da ƙoda na asibitin, Farfesa Ismail Mungadi, ya bayyana haka. Ya ƙara da cewa asibitin na da dukkanin kayan aikin da ake buƙata, tare da bayyana asibitin za ta haɗa hannu da cibiyar nazarin lafiyar mafitsara da ƙoda ta Jami'ar Mansoura da ke ƙasar Masar. Ya ce tuni dai aka yi yarjejeniya domin cimma ƙudurin da ake da buƙata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na ƙarshen mako. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.